Littafin Na Aza Harija Ce, kashi na shida. Abdallah wucewa kawai ya yi abinsa, shi abin ma dariya ya basa. Ya bar ta a wajen tana da wani kumbure-kumbure kamar wata baƙar kububuwa. Wannan kenan. Yana ƙarisawa ɗakin Husna da dariya a bakinsa. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam mijina na kaina Abdallah, uban 'ya'yana. Sannunka da zuwa, sannu da dawowa. Ta yi maza ta je da sauri ta karɓi jakan hannunsa, ta tsuguna har ƙasa ta karɓa, ta ce da fatan ka dawo lafiya mijina, ya kake? Lafiya ƙalau, ya ofis kuma ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Amma kuma kamar ban ji dawowanka ba. Eh, da yake ba da mota na na dawo ba, mun dawo ne da motan abokina Lukman. Allah sarki, to ina yake? Eh, a bakin gate kawai ya ajiye ni ya juya abunsa. Allah sarki Lukman, mutumin kirki. Kuma shine ko ya shigo ya ɗan sha ruwa. Ai mutumin ɗin ai yanzu baya cikin hayyacin shi ne. To, me ya faru? Ke dai bari kawai. Idan lokacin yayi za ki ji. A haba Abdallah, me haka? Don Allah ka faɗa min mana. Ni fa matarka ce, sirrinka. Yanzu akwai abin da za ka gaya min ne wanda har zan je in tona shi a gaba? Ai na ga kamar in ka gaya min abu kawai daga ni sai kai ne, sai kuma Allah da ya halicce mu. To haka ne kam. Gaskiya saboda hankalinki da kuma tunaninki shi yasa dan gaya miki kafin lokacin ya zo. Saboda na san cewa ko ban faɗa miki ba ma za ki ji. Lukman aure za a masa, aure za a masa ko kuma aure zai yi. Aure za a masa. Kawai dai dan gaya miki cewa aure za a masa. Wata yarinya za a basa mai suna Fatima, shi kuma baya son ta. Akwai wacce yake so. Tashin hankali kenan. Wai dama Abdallah har yanzu ana wannan abun ne? Me kenan? Auren dole mana a namiji. To ya za a yi? Kin san wasu iyayen har yanzu 'yan gargajiya ne, 'yan da ne. To amma kuma ka taɓa ganin yarinyar ne? Eh, gaskiya na ganta. Yarinyar babu laifi sosai. Ta yi sosai yadda ya kamata. Na yi convincing nashi ma akan cewa gaskiya yarinyar ɗin babu laifi. Kawai ya amince ya aure ta. Saboda na fahimci cewa yarinyar ɗin ba laifi, tana son shi. Amma shi ɗin ne gaba ɗaya yake ta faman so ya ma gan shi a layi. Amma yanzu dai na samu na yi convincing nashi akan cewa ya aure ta kawai, ba matsala in sha Allahu daga baya dai zo ya dara. To ya dai amince min dai akan haka. To shikenan, Allah ya sa a dace. Amin amin, in Allah ya yarda ma za a dace. To shikenan, babu komai. To yanzu mu je ka watsa ruwa ko ka yi wanka ka ji sanyi, sai ka zo ka ci abinci saboda yana nan yana jiran ka tun awa 2 da ya wuce yake ta jiran ka abincin nan. To amma ke kin ci naki ne? A'a, ban ci nawa ba. Ina jiran mijina ne ya dawo domin mu yi cin soyayya da shi. To shikenan, haka ta raka shi toilet, ya faɗa toilet, ta shigar da shi bahon wanka. Ita ma kayan jikinta ta cire, suka yi wanka cikin soyayyar junansu. Kowanne shi ya taya ɗan uwansa yi ma ɗan uwa wanka. Sun yi wanka sosai cikin soyayya da ƙaunar juna. Abdallah yana jin jikin Husna sosai, yana masa wani daɗi. Kwana 2 da ya yi bai zo gare ta ba, bare ma taɓa jikinta nan, ba ƙaramin kewanta ya ji ba saboda ita ne duk abin da ya yi mata tana nuna cewa ta gamsu sosai. Har ma wani lokacin ɗin ita ce take faman ƙoƙarin ya ɗaga ta daga abin da yake mata, saboda duk abin da ya yi mata tana gamsuwa. Ko ya ya kwanta da ita tana nuna masha Allah, hakan ɗin ta ji daɗi sosai. Sannan kuma tana nuna cewa ta kai geji akan abin da yake mata. Shi yasa a ko da yaushe yake ƙara son ta sosai fiye da Husna. Gaskiya Husna matan sirri ne, sannan Husna matan kirki ne. Bayan sun gama wankan kenan suka ɗauro tawul suka dawo ɗaki suna tsane ruwan da yake jikinsu. Bayan sun gama tsane ruwan da yake jikinsu, dining suka wuce, suka ta ɗauki abinci ta yi serving nasa, ta fara feeding nasa da kanta. Tana basa a hankali yana ci. Ya ce da kin bar ni ai na ci da kaina. Ta ce so nake na ba ka ci sosai saboda bana so a ce.
Ka ji kuskure a cikin wannan abincin da na yi ɗin. Duk da na san cewa kuskuren ban yi shi ba, to amma ba na so, ka san ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Ba na so a ce ka ji wani abun da bai maka ba a cikin abincin nan. To Allah sarki matata. Haka ta ba sa abincin nan sosai, sai da ya ci har ya ci abun da ya wuce gejin shi ma, don tsabar ya ƙoshi da ya sha ruwa ya ce, gaskiya Husna, na ƙoshi sosai da abincin nan, na ƙoshi sosai saboda na ci har ya wuce geji na. Ke ba kya ganin cewa ya kamata ki bar ni haka ne? Kika ta bani abinci hakan nan? Gashi yanzu na ƙoshi sosai. Allah ba zan iya tashi a nan ba. Kwanciya kawai zan yi a nan. Don Allah yi min irin na yara. Ban gane irin na yara ba. Don Allah ture ni in kwanta. Ta ce haba Abdallah, kaman kai ɗin? Ya ce a'a, to ya zan yi, ki bani abinci ya fi ƙarfin cikina. Kina ga wasa ne? Don Allah, don Allah ture ni in kwanta. Wallahi abincin nan ya min yawa. In ba haka ba wallahi zai dawo. Ta ce a'a, to shikenan. Hakan ko aka yi, ta ture sa a wajen ɗin ya kwanta. Allah sarki. Bayan ya kwanta kenan bai wuce minti 10 da kwanciya ba sannan ya ce to a gane. Ta ce zan iya ɗaga ka ne? Za ki iya mana. Hannunsa ta kama ta jawo sa ya tashi ya zauna ya ce kai wayyo Allah na, ki duba fa na fara cin abincin nan fa akan dining fa, ina ga da akan kujera ne kan da ban san ya zan yi ba. Already sun riga sun dawo falo suna cin abincin ne saboda a falo ne akan carpet ta ture sai kwanta. Yanzu kuma ya samu ya taso ya ce kai gaskiya wallahi na ƙoshi yayi yawa. Da Allah ba wani Lipton ne? Allah ɗan kawo mini. Lipton ta je ta haɗa masa baƙi mai kyau mai ji da lafiya ta kawo masa ya ɗan sha kaɗan, ya sha dai ya kusan rabin kofin ɗin. Daga bisani cikinsa ya ɗan yi slimming ya ɗan dawo daidai ya ce yauwa to ko ke fa, amma kawai ɗazu kina so ki sa ni na yi irin ciman yara. Kai gaskiya wallahi ku mata ba ke kawai in ta cin abinci kawai kamar wanda na je na yi kwana nawa ban ci abinci ba, gaskiya ke ba. Ta ce to ka yi haƙuri, wallahi ban san cewa ka ci har ka wuce gejin ka ba ne. To ya za a yi baran ci wuce geji na ba? Wannan kyakkyawan matan ɗin tana bani abinci a baki haka ta shagwaɓa ni gaba ɗaya na rasa sukuni na. Ta ce to Abdallah, dama na ce ba kika ce me? Dama ina so mu je mu kwanta ne. Mu kwanta? Lokaci yayi kenan ko? Ta ce wallahi lokaci yayi. To sai dai kuma ba mu yi sallah ba har yanzu. Ai sallar isha ne kawai ba mu yi ba. Ya kamata mu je mu yi abin da ya kamata. Daga bisani ai tun da isha ɗin tana da tsayi za mu iya mu yi daga baya. Kai, kai, kai Husna. Kada in ce ke ma fa ƴar uwan taki ta yaɓa miki. Wallahi ba haka ba ne. Don Allah mu wuce mu je. Tashi ta yi tsaye ta kama hannunsa ta ce ayya mu tafi. Ya ce to ba komai. Haka ya biye mata suka wuce ɗaka suka ja ƙofa suka kulle. Ni kuma ɗan Bello na ce ya kamata na tsaya na ga abin da zai faru saboda tun ɗazu ko in ce tun kwana nawa ban taɓa ganin Abdallah ya sunkuya akan Husna yana ba ta sandar girma ba. Ya kamata in laɓe domin na ɗauko rahoto na gaya muku abin da ke faruwa. Wannan kenan. Shigansu ke da wuya Abdallah ya fara ƙoƙarin raba Husna da kayan da ke jikinta. Dama ba wani kayan kirki ba ne. Haka ya zo haka ya zuɓule su ya yadda su a gefe. Shi ma kayan jikinsa ya zuɓule ya yar. Suna tsaye a tsakar ɗakin ɗin. Already sun riga sun kulle. Ga abubuwan su nan babu laifi, kowanne abubuwansa yana da buƙatan abun ɗan uwansa domin a haɗu a yi mixing domin kowa ya ji abin da zai ji daga jikin ɗan uwan nasa. Sandan girman Abdallah ne already ya riga ya tashi gallin gal saboda abin da ya fi so a duniya ya samu. Sannan kuma tana da buƙatan ita ma a lokacin ɗin ta sami nutsuwansa sosai yadda ya kamata. Wannan kenan. Gado suka faɗa suka kwanta suka yi shiru na tsawon wasu sakwanni. Daga bisani Abdallah ya jawo Husna yana wasa da dukiyan fulaninta yadda yake buƙata. Haka yake wasa da shi yana masa tafiyan tsutsa a tsakanin dukiyan fulaninta. Nan kuma in ya je ya dawo sai ya cafki dukiyan fulaninta Ya ɗaura hannunsa a kai. Haka yake wasa da ilahirin dukiyar fulaninta. Ita kuma Huzuna tana jin abubuwa suna mata kala, tana jin abubuwa suna ta yi mata yawo, tana jin abubuwa suna mata yadda take da buƙata. Daga bisani hannunsa ya ɗaga akan dukiyar fulanin nata, ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka, ya ɗan fara ɗan tsotsa da kaɗan da kaɗan. Haka ya kai bakinsa kan ɗan wannan ɗan gululin da ɗan wannan kan dukiyar fulaninta, wato kan nononta kenan. Yana ɗan tsotsa da bakinsa, tana jin wani daɗi yana ƙara ziyartanta, tana jin abubuwa suna sauya mata. Haka yake ta tsotsa, tana ta wani shiɗe-shiɗe, tana ta wani faman ƙara turo masa ƙirjinta yadda take da buƙata. Shi kuma sai faman ƙara latsa mata nonon nata yake yadda yake buƙata. Haka yake latsawa, yake lallatsa mata, yana wani lallatsawa, yana matsawa. Ita kuma sai faman ƙara tana fama tana ƙara fama tana ƙara shiɗe masa, tana shiɗe masa sosai yadda take da buƙata. Haka bayan ya gama wasa kenan da dukiyar fulaninta, ya ƙara runkufowa da kansa kan setin ɗan dabinonta. Wani lashe mata ɗan dabino yayi, yana lashewa, tana jin wani daɗi, tana jin wani yanayi, tana jin wani abubuwa kawai sun sauya mata. Shi kuma sai ƙara lashewa yake yi. Can ruwa ne ya fara zubowa a ƙasanta. Bakinsa ya sauri ya kai setin gun ya fara tsotsa, yana shanye ruwan da yake zubowa a ƙasanta, yana tsotsa, yana wani kamar wanda ya samu irin ɓargo hakan nan, ko in ce irin ƙashin saniya mai ruwa mai kuma ɓargo a cikin nan. Haka yake zuƙan wannan ruwan ƙasan nata, yake tsotse mata, tana ta wani kash ash la wayo. Haka take tsotson ƙasan shi, haka dai haka yake tsotson ƙasan ta, yana ta faman tsotsa. Daga bisani karkaɗa sandan girmansa ya yi, already ya riga ya tashi, har wani zafi zafi yake masa saboda bai samu an sa shi a gidan shi ba. Ai yana fara ƙoƙarin zura mata sandan girma, ta fara buɗe baki halamun za ta yi ihu. Ya ce, "Me haka?" Ai shiganta ya ci gaba da a hankali, ta mai da ihunta, ta mai da shi a hankali, ba ta samu ta yi shi da ƙarfi ba. Amma dai da ya gama shiganta, da ya gama saka mata sandan girmansa ya shiga har geji, ta ɗan ihun ɗin, amma dai babu laifi, ihun ɗin bai yi ƙara sosai ba, dan bai kai a ce ƙaran ya fita sosai ba. Haka Abdallah ya ci gaba da faman ƙara gwatso a kan Huzuna. Hakan haka yake ma Huzuna gwatso, hakan yake ma Huzuna gwatso. Ya yi mata abubuwa sosai, haka ya yi mata sosai, ya yi mata, ya yi mata, ya yi mata. Bayan ya mata, ya ƙara ɗaga ta, ya wani tale ta, ya ware mata wannan tantsa tantsan cinyoyin nata. Nan ma shiganta ya yi, ya dinga kara mata gwatso, ya mata gwatso sosai, babu laifi, ta sha sandan girma sosai, ta sha abubuwa sun kai mata geji sosai matuƙa. Abdallah ya yi mata aiki sosai da ya kamata. Daga bisani ta kai gejin da ya kamata ta kai, don already ta riga ta kawo ruwa, tana buƙatar ya ɗaga ta saboda ta riga ta kawo ruwa, ta gaji, don ta ji abun ya ishe ta. Don already dama Abdallah in dai da Huzuna yake mu'amala baya fin awa 1 da minti 10 zuwa da minti 20 Huzuna take kawo ruwa. Don already yanzu ma ta riga ta kawo ruwan ɗin, tana da buƙatar ya ɗaga ta, amma shi da ke bai kawo ba, ya ce mata, "Ki haƙuri 'yan mata, wallahi ban kawo geji ba, ban zo yadda ya kamata ba, don Allah ƙara mini minti 10 zuwa 15, kin ji ko?" Ba dan taso ba, ita kan in asar nata ra'ayin ne a yanzu ma ya ɗaga ta saboda ta kai geji na irin take da buƙata. Shi ne dai bai kai ba, shi yasa bai ɗaga ta ba. Bayan maganar su kenan, bai ƙara minti 6 zuwa 7 ba, sai ga ruwa nan ya fara tahowa. Kafin ya ankare kuwa ruwan ya gama zuwa, ya saita ƙasan ɗan dabinonta, ya saka mata ruwan sosai kamar yadda ya kamata, ya saka mata ya shiga sosai, wanda ya shiga ya shiga, wanda ya zuba kuma ya zuba. Nan ma ƙara sunkuya ya ci gaba da buga mata sandan girma yadda ya kamata. Yayi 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 sosai yadda ya kamata. Ita ma kuma ta kai geji already tun bayan minti 11 baya ta kai geji. Shine dai he yanzu ya kai gejin ɗin. Kafin ya samu ya ɗaga ta kenan, ta yi yunƙurin za ta miƙe, ya ce, "Da kin yi haƙuri ma na gama." Ta ce, "To ai na kai geji ne Abdallah, kar kuma na cutu." Ya ce, "Na shina yanzu na ɗaga ki ko?"
A hakan ma sai da ya ƙara minti 2, kuma fa ya kai geji, kawai dai ya yi ne kawai saboda ya kalla me zai faru. Wannan kenan. Bayan ta samu ya ɗaga ta kenan, ya koma gefe ya yi shiru yana mai da numfashi. Ita ma haka zalika Husna numfashin take mayarwa a hankali hankali, saboda kowannensu a ciki ya samu gamsuwa yadda ya kamata, kowanne ya samu abin da yake da buƙata. Wannan kenan. Bacci ɓarawo ne ya sace su, ba su tashi farkawa ba sai misalin ƙarfe 5 na asuba. Toilet Abdallah ya faɗa ya je wanka, ita ma wankan da je ta yi, ya zo ya wuce masallaci, ita kuma ta tada sallah a ɗaki. Ta yi sallanta, ta koma ta kwanta abinta tana mai da numfashinta a hankali hankali, saboda Abdallah ya gama mata komai. Abdallah ya bata abubuwan da take da buƙata. Abdallah namiji ne sosai yadda ya kamata. Wancan matan nasa ya aka yi baya iya mata? Anya kuwa zargin Abdallah a kanta na cewa harija ce ba kuwa da gaske ba ne kuwa? To babu komai, a hankali hankali in ma haka ne dai za mu je, in ma haka ne za mu san abin da yake tafiya. Wannan kenan. Da wannan tunanin ɗin ta yi lamo kamar mai yin bacci. Bayan Abdallah ya yi sallan asuba ne, sai da ya tsaya ya yi wuridinsa zuwa ƙarfe 7 kafin nan ya samu ya dawo gida. Yana dawowa kuwa ya samu Husna ta kwanta ta yi shiru abinta kamar mai bacci. Sallama ne a bakinsa. Yana sallama ko ya ji Husna ta amsa, "Amin wa alaikum salam, mijina ka dawo? Da fatan an tashi lafiya, ya kake, ya kuma gida, ya iyalai, ya kuma jin daɗin ka?" Ya ce, "To jin daɗi kan ai yana wajen ki Husna, irin wannan jin daɗi da kika bani nan. Ai kiran da baya jin daɗi." Ta ce, "Jin daɗi na baka ko kuma ka bani? To shikenan, ni bari mana adalci, muka ba wa junanmu jin daɗi. To shikenan, haka za ki ce. Amma yau kan ina ga kamar ofis ɗin nan za ka iya kaiwa ƙarfe 9 ko kafin ka fita. Ƙarfe 9 kuma me ya faru? Akwai wani abu ne?" To bayan dai ka fita ne dai Anti Husna ta zo tana buga min ƙofa. Bayan na buɗe kenan take ce mini, "Ina kake?" Na ce, "Ai ka fita ka tafi masallaci." Kuma na kalle ta a cikin yanayi wanda yanayi haka dai mara daɗi hakan nan, a bisa alamun dai gaskiya tana da buƙatan ka ne. To ai kuma kin ga ai babu hali, saboda kin ga ai ba kwananta ba ne, kwanan ki ne. Kuma kin ga ai bai kamata a ce na je gare ta ba. Sai dai kawai in da mu je mu yi magana shine kawai. Amma in dai kusantanta ne, kima kin san ai ranan ki ne, bai kamata a yi miki haka ba, saboda hakan ɗin babu kyau ko a addinance. Na san kin san da wannan saboda kin je Islamiyya. Ta ce, "Eh haka ne Abdallah, amma ka san ai akwai laluri." Eh laluri ai ko mene zai faru dole sai da amincewanki, ko ba haka ba? Sannan kuma kin gani yanzu gaskiya ba zan iya kwanciyar aure da wata mace a yanzu ba gaskiya, dukan ku biyu. Saboda haka duk ku yi haƙuri. A ni kan ma ai na riga na kai geji ai. Ni kan ai tun a jiyan ma ai na gaya maka cewa na kai geji. Ita dai yanzu take da buƙatan ka. Dan Allah Abdallah, in dai babu damuwa, dan Allah ka je ko da awa ɗaya ne ka yi mata. Kai kai Husna, yarinyar nan fa in na biye mata wallahi za ta iya halaka ni. Saboda haka kawai ki bar ta. Haba dan Allah Abdallah, ka yi haƙuri mana dan Allah Abdallah, tunda ka ga yanzu ƙarfe 7 ne kuma ka ga kana da awa wajen 2 nan gaba, tunda ka ga lokaci kana kaiwa ƙarfe 9, ƙarfe 8:30, 8 kafin ka fita. Dan Allah Abdallah, idan ba damuwa ka je ka mata abin da take da buƙata. Ki san Allah wallahi ba zan je ba, ba zan je ba, shine kawai iya gaskiya ta, ba zan je ba. Saboda haka kawai ki yi haƙuri. To shikenan, ba dan Husna ta so ba haka ta haƙura ta bar Abdallah. Wannan kenan. Gefen Husna kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta kira Abdallah a waya ya kai kashi nawa, amma ina, Abdallah baya ɗaukan kiranta. Wannan kenan. Haka ta tako ƙafa da ƙafa ta zo ta same sa a ɗakin Husna, ko sallama bata yi ba ta tura kai ta shiga. Ta same su suna zaune ba abin da suke. Ta ce, "Haba haba Abdallah, Haba Abdallah, na zo na gaya ma Husna akan cewa in ka zo ta ce maka na zo bakka nan, sannan kuma na san ta gaya maka, kuma na kira ka a waya ya kai miss call nawa amma baka ɗauka ba. Asali ma daga bisani kashewa kake yi. To Husna, na ɗauka me zan yi miki? Kar ki manta fa wannan kwanan yar uwarki ce, ba wai naki ba ne. Ta ya za a yi kice ko kina da buƙata na? Don Allah ki haƙuri. Haba Abdallah, ina ga dai in baka manta ba mun riga mun gama magana, in ji Husna kenan. Don Allah ka je ka bi ta, don Allah na ba ta lokacin ɗin, ka je ka mata, in ya so da daddare ni sai ka zo ka mini. Don Allah Abdallah, ka je kawai, babu damuwa. Abdallah ba dan ya so ba haka ya ƙure ya ce to shikenan mu je. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba da mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Tsakanin